Bismillahir Rahmanir Rahim. Ni da kai kashi na 33. Ummi ta dube su ta ce, haba Alhaji, kuma yanzu fi sabilillahi saboda wannan kuka taso tun daga Kano? Ai da kun faɗa min ma da ba ku zo ko ina ba. Abba ya ce, haba Hajiya, ai yaba kyauta tukuici, yaro ya yi abin kirki, ya yi alkhairi kuma da yawa, babu abin da za mu ce da ku sai godiya. Ta silarsa Nawal ta samu lafiya, ga gyaran gida, ga kuma aiki da ya sama ma yara. Kin ga ai dole ne mu zo mu maku godiya. Murmushi ta yi, ai Alhaji Allah ya kamata, ai Alhaji. Murmushi ta yi, ai Alhaji Allah ya kamata ku gode mawa, kuma mu dama iyaye a kullum addu'a mu shine Allah ya ba mu ‘'ya'ya na gari, mace ko namiji in dai na gari ne, ai sun zama abin so ga kowa. Allah za ku ƙara gode mawa da ya ba ku Nawal a matsayin ‘ya, domin kuwa ta silarta ne komai ya faru. Ya ce wannan gaskiya ne, ai shi ma Muhammadu mun kira shi kuma za mu sake yi masa godiya, amma kuma bai ɗauka ba. Ummi ta murmushi ta ce, to ai gara da bai ɗauka ba Alhaji, ai an zama ɗaya. Shi Salisu yana tare da Yasir ko? Abba ya ce eh, shi Salisu tare da Yasir za su dinga yin komai ma, shi kuma Sultan yana nan. Ya ce yana nan? Ya ce eh, haka yake faɗa min da muka yi waya da shi. Allah ya taimaka ya yi jagora. Liman da ya yi shiru ya ce, yanzu Hajiya ashe ke iyalin Alhaji Kabir ce, amma kika kasa sanar da mu lokacin da kika je gida? Ta ce to baba, ai gara kar a bayyana ɗin, inda a ce na faɗa muku ai da saboda mahaifinsa zai sa ku ba shi yarinyar nan, amma yanzu da aka bayyana gaskiyar komai ai gashi ba a ji kunya ba daga baya. Malam ya ce wannan gaskiya ne, Allah ya ba wa yara zaman lafiya kuma ya ba su zuri'a ta gari. Cikin farin ciki Ummi ɗin ta ce amin amin malam. Washe gari jiniya da kuma ƙaran sarewa ne ya cika unguwar su Nasrin. Mutane da yawa ne suka fito domin ganin abin da yake faruwa. Motoci ne kusan guda shidda manya masu kuma tsadar gaske. Wata farar mota aka buɗe wa wani mutum dattijo ya fito, sai kirari ake masa, sai baza binjima suke, ana gyara kimtsi da kyau. Isowa aka yi musu. Yaron da ya yi musu jagora zuwa gidan da kansa ya leƙa ya fara ƙwala sallama. Baba, mahaifin Nasrin ya fito yana kuma ganin wannan manyan baƙi, fuskarsa ta cika da mamaki, ya ƙaraso yana sannunku da zuwa, barkanku da zuwa. Nan da nan ya gabatar musu da abin zama. Babu ɓata lokaci wannan dattijon ya fara magana. Sunana Alhaji Ahmad Ishaq, wazirin ƙasar Gombe. Mun zo neman iri ne a wannan gidan. Yarima ya gani kuma yana so, don haka mai martaba ya ba mu dama mu zo mu nema ma Yarima aure ‘yarka. Baba ya ce wallahi an bashi, ni dai a iya sani na yarinya bata da kowa. A faɗa wa mai martaba a hakan ma mu ne da godiya. Waziri ya yi ƙasa da murya ya yi wa wani da ke gefensa magana. Nan take aka ɗauko kuɗi dami biyu, sannan wasu fadawa guda biyu suka tashi da gudu suka buɗe bayan mota aka fito da akwatuna guda biyar aka jera su a gaban baba. Waziri ya dubi baba ya tura masa daman kuɗin gabansa ya ce ga kuɗi da akwatuna nan a matsayin kayan na gani ina so, sannan mai martaba yana jiran amsar ka ta lokacin da kake so a zo a yi aure. Baba ya ce a faɗa masa yarinya an riga da an bashi, duk lokacin da ya faɗa da fada ta shirya, okay, duk lokacin da fada ta shirya za a iya ɗaurawa. Waziri ya ce masha Allah, Allah ya maka albarka. Masarautar Gombe tana godiya. Daga yau za a hana yarinya fita ko ina. Akwai bayi da za a turo mata su fara kula da ita kafin zuwan ranar da masarauta Gombe za ta zo ta tafi da ita. Baba ya ce Allah ya kai mu, Allah ya ja da ran sarki. Daga nan suka tashi suka ɗaga daga babban riga har sai da waziri ya shiga mota sannan su ma suka shiga suka tafi. Wajen 5 saura ta dawo daga makaranta. Tun da ta shigo layinsu ta ga kuma sai kallonta ake. Gabanta ya fara faɗuwa kaɗan tana kuma shiga gida ta ci karo da akwatuna a tsakar gida. Babanta ya kira ta ɗaki ya ce mata bayanin ya mata bayanin komai. Ta ce baba, Yarima kuma yaya Sultan fa yana so na. Baba ya ce ai ni baki faɗa min hakan ba Nasrin, kuma mutanen nan fa kai tsaye suka ce a ba su ba, ba kai tsaye suka ce a ba su ba, sun ce min neman iri suka zo yi. Ke da Sultan ku kuka yi kuskure da baku kawo maganar gida ba, don haka ki yi haƙuri kawai.
Allah ya sa haka ne ya fi maki alkhairi. Cikin sanyin jiki ta tashi ta shige ɗakinta. Tunani ta fara, wato tana ta nan Yarima ya ɓullo mata kenan, shine maimakon ma ya lallashe ta har ta yarda, shine wai zai tashi ya turo manya. Hawaye masu ɗumi ne suka zubo mata. Me ya sanya zai mata haka? Me yake ji da shi ne wai? Sahala, abin da yake so bana tunanin zai yiwu. Jikinta ya sanyi, ta ce, me ya sanya zaka ce haka, Sultan? Ban kai matsayin da zaka so ni bane, ko kuma kai ne baka da ra'ayin mace kamata? Ya ce, ba haka bane Sahala, kina da komai, hankali, natsuwa, sannan kuma kina da kyawun sura ta yadda kowane namiji ya ganki dole ne ya jikin masa. Sai dai kin fi ƙarfi na, haka yasa tun farko ma ban fara nema wa kaina matar da tafi ƙarfi na ba, sai na nemi daidai da ni. Gabanta ne ya faɗi, ta ce, kana nufin akwai wadda kake so? Ya kalle ta ya ce, wannan haka yake. Ta ce, Sultan, ina son ka, don haka ba zan hana ka auren wadda kake so ba, amma me zai hana ka aure mu mu biyu, tunda Allah ya baka damar hakan? Sannan ni kishiya bata dame ni ba. Kar ka manta daga gidan sarauta na fito, tun ina yarinya da kishiyoyi na buɗe idona, amma ba zan kuma takura ma ba zan takura ba. Na baka dama ka yi magana da ita, idan kana ganin babu matsala na ta ɓangaren shi kenan. Tausayi ta bashi a wannan lokacin, wace yarinya ce mai kyau da aji kamar Sahala za ta bayyana wa ɗa namiji abin da yake ranta, sannan kuma ya faɗa mata akwai wadda yake so, still bata dai karaya ba, ta ce ta ji ta gani tana kuma son sa a hakan. Ajiyar zuciya ya ce, to shikenan Sahala, insha Allahu zan yi magana da ita, duk yanda muka yi da daddaren nan zan kira ki ki ji. Bata iya masa magana ba, kawai dai ta girgiza masa kai ne ta gaba, yayin da ya bi ta da kallo. Sahala na da komai, yarinyar ba za a faɗa maka kyawun da kuma diri ba za a faɗa mata kyawu da diri ba. Bayan ya idar da sallar magariba ya ɗauki wayar sai kira Nasrin, duk da cikin ransa yana kuma shakka yi mata magana don ya san halin mata da kishi. Tana ɗauka ya ji muryar ta kamar tana kuka, ya ce, Nasrin, lafiya? Me yake faruwa ne? Me aka yi miki? Ta ce, ya Sultan, dama yanzu nake shirin kiranka, akwai maganar da nake so mu yi. Ya ce, ni ma yanzu haka dawowa ta kenan daga wajen aiki. Wata yarinya ta tare ni da wata magana, shine nake so na kira ki na fara jin ta bakin ki, sannan kuma na yi mata bayani. Ta ce, wace irin magana ce? Ya ce, akwai wata yarinya wajen aikinmu ɗaya da ita, sunanta Sahala, ta faɗa min cewa tana sona. Idan babu damuwa kuma za ki iya amincewa tana so, za ki amince tana so na aure ku tare. Murmushi ta yi mai ciwo ta ce, yayi Sultan kenan. Da ka sani da ka amince mata ma kai tsaye. Me kike faɗa ne haka Nasrin? Ke ɗin fa? Ya Sultan, an yi mini an min miji a gida. Shine maganar da na ce ina so na kira ka yanzu mu yi magana kenan. Ya ce, inna lillahi, wai da gaske ke yi? Da gaske nake yaya. Ɗazu ma suka tafi masu neman auren. Ya ce, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Waye hakan? Ta ce sunansa Yarima Nasir, ɗan gidan sarkin Gombe ne, abokin MK ne, mijin Nawal. Cikin mamaki ya ce, abokin MK kuma kika ce ɗan gidan sarkin Gombe? Ta ce eh. Ta ce, tab, to ai yarinyar da nake faɗa miki yanzu nan ƙanwarsa ce. Ta faɗa min cewa ita ma 'yar gidan sarkin Gombe ce. Sannan ranar da na fara haɗuwa da ita a kamfanin na ce mata ni MK ne ya turo ni. Sai ta ce min ai kuwa ta san shi abokin yayanta ne shi MK ɗin. Nas ta ce, wallahi kuwa shi ne kuwa. Ikon Allah, ki ce ɗan sarki ya min ƙafa. Shi da ya tashi sai ya bi ta sama. Matsalar da muke fuskanta kenan yanzu. Kana son yarinya, kana so ka aure ta, amma ba za ka fara faɗa ma iyayenta ba. Sai dai ka je wajen yarinya. Gashi yanzu ina ji ina gani zan rasa ki. Ta ce, za mu rasa juna dai yayi Sultan. Ki yi haƙuri Nasrin, haka Ubangiji ya tsara mana. Dama can ya riga da ya rubuta cewa za mu yi alaƙa da 'yan gida ɗaya, yaya da ƙanwa. Hawaye suka zubo mata ba tare da ta ce komai ba kam ta kashe wayar. Ta san cewa yanzu kam ta rasa Sultan, sai dai kuma wani ɓangaren na zuciyarta tana jin Yarima a ranta. Ajinsa yana burge ta, kawai wannan ikon nasa ne ba ta so, ta ga kuma abin kamar ma a jininsa ne. Yanzu ya turo mata mutane, amma ko ya kira ta, wani irin abu ne wannan? Wajen ƙarfe 10:30 ya kira wayarta, tana ganin kiransa ta amsa wayar jikinta a sanyaye. Ya ce, Gimbiya Sahala. Cikin sanyin jiki ta ce, na'am, ina jin ka yaya. Yaya kuka yi? Kin san Allah A koda yaushe yana tare da bayansa masu haƙuri. Maybe haƙurin da kika yi ne kika kuma ɗauki ƙaddara kika sa a ranki za ki iya zama da wata, shi ya sanya Allah ya juya lamarin zuwa ga yayanki. Ban gane ba, me kake nufi? Sahala, yayanki ya riga ni, ya ma tura manyansa a yi masa tambayar aurenta. Kana nufin yaya Nasir ne yake son ta shi ma? Ya ce haka ne Sahala, kuma iyayenta ma sun bashi. Ta ce ashe ni da yayata nake kishi ma ban sani ba. Ai baki kishin ba, dan gana ma kika saka a ranki kuma sai Allah ya sauya al'amarinsa. Ta ce haka ne, ka yi haƙuri, na san yadda so yake kuma na san cewa kana son ta, amma ina ma albishir da cewa insha Allah zan baka kulawa fiye da wadda za ta baka. Ya ce kin yi alƙawarin hakan? Ta ce insha Allah. Ajiyar zuciya ya gefen kansa kuma na yi masa ciwo, kuma ya san hakan baya rasa nasaba da wayar da ya yi da Nasrin. Fatansa ɗaya, Allah ya kawo masa agaji. Kusan sau shida yana gwada kiran nata amma ya kasa. Da zaran ya yi dialing number sai ya kashe. Cikin ransa ya ce to ko dai tsoron yarinyar nan na fara ne, tun ɗazu na kasa kira. Ko da yake abin da na yi mata ne kamar ban kyauta mata ba. Dakewa ya fara kiran nata a karo na bakwai. A lokacin 12 saura, amma idon ta biyu. Ta rasa wa za ta ma faɗa damuwarta ta ji daɗi. Ta yi kiran Nawal amma bata same ta ba. A daidai lokacin wayarta ta fara ƙara, tana ganin namba ta gane ta, ta share ta ki ɗauka. Ya sake kira, still dai bata ɗaukan ba, sai a karo na uku ne sannan ta ɗauka ta yi shiru. Shi ma yana jin haka cikin ransa ya ce to ta samu labari kenan. Kwanciya ya akan gadon ya ce zumata. Tana jin sa ta yi shiru, shi ma ya sake cewa zumata da ke nake fa, kin yi shiru. Zuciyarta ta karye, dab take da ta fashe da kuka. Cikin rawan murya ta ce me zan maka kuma? Murmushi ya ce ki yi haƙuri Nas, na san na yi miki laifi, amma ga Yarima yana neman tuba a wajenki. Nasiru, ina son ki, ina so kuma ki bani dama na nuna miki yadda nake jin ki a cikin zuciyata. Nasirin, na zo har gida domin na samu haɗin kanki, amma kin ki bani wannan damar. Shi ya sanya na turo su, amma ki yi haƙuri. Yanzu ma idan kina buƙatar na sake tsuguna miki, sai na sauka daga kan gadon nan na nemi yafiyarki. Yana gama faɗa haka kuwa ya fara ƙoƙarin saukowa daga gadon. Tana jin motsinta ta cikin wayar. A hankali ta fashe da kuka wanda bata samu ta yi shi yadda take so ba ɗazu. Yana jin kukan nata ya dafa kansa ya ce na shiga uku. Wai ke ba kya jin rarrashi ne? A dinga yi miki magana ɗaya kenan. Tana jin ya hauta da faɗa kuma ta tuno yaya Sultan, shi dai baya yi mata tsawa ko kaɗan, ai kuwa sai ta sake rushewa da kuka. Girgiza kansa ya kuma gyara muryarsa zuwa ta lallashi ya ce Nas, dan Allah ki yi haƙuri, kin ji? Kin ji tawan? Daga yau kuma Yarima bawan ki ne, sai yanda kika yi da shi, ki daina kukan nan kin ji zumata? A hankali ta rage sautin kukan nata har ta daina kukan, sai kuma ajiyar zuciya kawai da take yi. Cikin ransa ya ce tab, akwai aiki a gabana kenan. Sai da ya ji ta daina kukan gabaki ɗaya sannan ya ce ni ne na yi miki laifin ko? Ta ce mm. Ya yi murmushi ya ce to na daina kin ji? Ta ɗaga masa kai kamar yana ganin ta. Ya sake cewa kin yi addu'a? Ta ce mm. Ya ce to share hawayenki zumata tun kafin na zo na share miki su da bakina. Maganarsa ta bata kunya, amma sai ta share sannan sanin cewa shi ɗin ɗan duniya ne. Da ya ji shiru kuma ya sake cewa kin share? Ta ce mm. Ya ce to shi kenan, sai da safe, ki kula min da kanki zumata. Kin ji ko? Ya sakar mata kiss ta kuma wayar. Cikin sauri ta kashe wayar tana kuma tambayar kanta dama haka yake? Ana ganin sa sumi sumi ɗin nan shegen iko ne da shi, ashe haka yake. Shi ma a nasa ɓangaren murmushi, yanzu dai dole ne ya koyi lallaɓa mace kenan. Shi da ake kuma lallaɓawa ana yi masa biyayya, yanzu sai dai kuma ya yi ma wata. Kayan bacci ne a jikinsu wanda ake kira da shi da babu duk ɗaya. Tana kwance a jikinsa, bacci na neman ɗaukar ta, yayin da kuma yake shafa gashin kanta. Wayarsa ta ɗauki ƙara. Ɗauka ya tare da cewa Yarima, ya ake ciki ne? Yarima ya ce MK an wuce wajen ai. Murmushi ya ce congrats angon Nasrin. Tana jin haka kam ta fara ƙoƙarin tashi daga jikinsa. Ya mai da ita ya hana ta tashin, sai da ya gama wayar da Rima sannan kuma ya kalle ta ya ce ya aka yi baby na? To masu sauraro duka ina ga bari mu dakata a nan sai idan Allah ya kai mu.
Za ku ji ni ɗauke da ci gaban wannan labarin. Ni Mama Hanifa nake cewa mu wani lafiya.
Farin ciki bai barin bakin ciki ma a zuciya in ka samu mai kawarwa. Na goda Allah da kafan farin ciki na da na tuna